Hajiya Sara, ko za ki iya faɗa mana ci gaban da Umar Hashim ya kawo a ƙaramin ma'aikata?
A wata 3 ya samar da ƙoƙarin shekara 3. Amma kuma a wannan ma'aikatar a cikin kwana 3 yake so ya samar.
Wannan haka yake, to amma idan ya samar a cikin kwana 3, wata iriyar babbar kyauta kike ganin mai girma Matawalle zai yi mai?
Yanzu mai girma Matawalle ba gida da mota zai ce zai bashi ba.
A ranki ya daɗe, wai me ke faruwa ne?
Wayyo Allah na.
Ranki ya daɗe, wai me zafi ne? A
Wani ba.
Hajiya Nafisa, ki gaya min wai me yake faruwa ne?
Na kasa barci.
To ranki ya daɗe, me yasa kika kasa bacci?
Me yasa na sa ma Umar Hashim hannu a takardar da ya kawo min jiya?
To amma dai kin san ba abu ne mai sauƙi ba ki soke wannan tsarin ko?
Amma yanzu zan soke tsarin ba tare da wani ɓata lokaci ba.
A gani na kawai ki haƙuri zai fi.
To ya zan yi?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da haka, da fatan dai kun ji daɗin ɗan gajeren short interview nan da muka kawo muku. To masu kallon mu, muna godiya sosai. Ga namba na WhatsApp idan kuna buƙata, domin za ku yi mana godiya akan wannan interview da muka kawo muku, ko kuma kuna mana jin daɗin ku akan wannan interview da muka masu kallon mu, da fatan dai ni ma ne sosai da sosai. Ce da fatan dai kun ji daɗin wannan interview da muka kawo muku. Ga namba na nan WhatsApp, mai buƙata zai yi magana, gashi nan a gaban screen ɗin. Zai yi magana ya nuna mun jin daɗin sa akan wannan interview da nake, ko kuma nuna mana jin daɗin sa akan wannan shiri da ake na Izzar So. Mun gode sosai da sosai. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.